بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 23 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na da shekara 1434, daidai da 6 ga watan Januwari shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 64 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, kamar yadda muke faɗi kullum, Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan littafi ne domin amsar tambayoyi da aka rubuto mishi daga garin Hama ta ƙasar Suriya. Ana tambayar shi cewa, ala gafarta malam, ina hukuncin ayoyi da hadisai waɗanda ke siffanta Allah maɗaukakin sarki? Shin za a gudanar da su a yadda suka zo ne ko kuwa za a karkatar da ma'anarsu? Sannan menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka faɗi dangane da ma'anonin waɗannan ayoyi da hadisai? Ibn Taymiyya bayan da ya cika alkawarin ya bayar da ƙa'idojin da ake fitar da fassara da ma'anonin waɗannan ayoyi, sai kuma ya ci gaba da kwararo maganganun malamai. Domin wani abu mamaki, sufaye ko mabiya ɗariƙun sufaye suna daga cikin mutanen da suka jarabtu da ainihin komawa wajen aƙida zuwa ga aƙidu na Asha'ira da aƙidoji wasu ma na Mu'tazilawa, wasu ma har sukan kai zuwa ga aƙidoji na Mu'attila. Don haka sai Ibnu Taymiyya ya ƙarƙare waɗannan maganganu da kawo maganganun manya-manyan malamai na sufaye irin su Al'imamu Ibn Khafif, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, da Sidi Abdulkadir Jilani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ba don komai ba don ya ƙalubalanci waɗannan sufaye akan ire-iren waɗannan aƙidoji da suke tarkatowa suna ainihin kawowa. Allahu akbar. A yau insha Allahu ta'ala, bayan mun tattauna matsalar da muka kwana a kanta, to ina da saƙo wanda na zo mana da shi wanda zai fayyace muku ku fara gane gaskiyar maganganun da nake faɗi cewa akwai bambanci tsakanin sufaye sufaye da kuma ainihin sufaye 'yan ɗariƙu waɗanda suke danganta kansu zuwa ga ɗariƙun sufaye. Insha Allahu ta'ala za mu tashi a inda malam yake cewa: wallazina ikhtaru qawlu a'immatina tarkul mira'i fi ad-din wal kalam fi al-iman makhluqun aw ghayru makhluqin, ومن زعم أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم واسط يؤدي. Wannan ita ce gabar da ya kamata mu ainihin tashi. Wanda ya riya cewa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lallai shi ke tsakanin Ubangiji yana isar da saƙo zuwa ga bayi, to wanda ya tsaya a haka ai yayi daidai. To amma wannan magana masu faɗinta sukan faɗe ta ne don su samu tsanantuwa zuwa ga wata mummunar maganar. Sai su ƙara da cewa wa annal mursala ilaihim afdalu, wanda duk ya riya cewa waɗanda aka aiko wa annabawa sun fi annabawan falala, to duk wanda ya riya haka fa huwa kafirun billah, wannan kafiri ne, ya kafircewa Allah maɗaukakin sarki. Mun tattauna wannan magana in ba ku manta ba a karatuttukan da suka gabata, mun yi sharhinta, mun ɗibo daga manyan masana a inda suka bayyana cewa Ibnu Arabi shine jagora na ainihin wannan mummunar aƙida. Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, Muhammad dan Ali, wanda ainihin aka fi sanin shi da Muhyiddin. Sannan sai Ibn al-Farid da makamantan irin su Ibn Saba'in da.
Da Tilmisani da ɗaurukansu waɗanda suke akan mugunyar wannan aƙida. Amma abin mamaki, za ka zo ka ji a cikin ainihin bayanan nan da nake isharar cewa zan kawo muku a yau, a inda wani yake fayyace cewa ai Ibnu Arabi da ya kai ga wannan matsayin, ai wani babban matsayi ne wanda yake sai ka taka ka kai kaza, ka kai kaza, ka kai kaza, sa'an nan kake iya kaiwa zuwa ga waɗannan darajoji da ire-iren waɗannan martabobi. Za mu zo mu tattauna insha Allahu ta'ala. Wa man qala bi isqat al-wasa'it 'ala al-jumlati faqad kafara. Wanda a jimillance ya ce duk wani tsani da ke tsakanin Ubangiji zuwa ga bayi na manzancin manzanni babu shi, ya kayar da shi, ya ture, wannan mutum ya kafirta. Shine wa man qala bi isqatil wasa'iti, wanda yake cewa bayan Allah daga cikin annabawa da manzanni da Allah yake turowa suke zama tsaka-tsaki wajen isar da saƙo daga Ubangiji zuwa ga bayi, mutum ya ce babu su, kawai bawa zai karɓi saƙo ne kai tsaye daga wurin Allah ta hanyar zuciyar shi ko ta hanyar ilhama, faqad kafara, haƙiƙa wannan ya kafirta. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gashi ma yake cewa ra'ani bi zalika ba'd ghulati ahli tasawuf. Kun ga waɗannan ko su ne uslubin malamai masu ilimi. Malamai masu ilimi ba sa soke sufanci gaba ɗaya. Na taɓa gaya muku wannan magana saboda sufaye asali wasu mutane ne da ƙazanta ta faru ta yawa sai suka kauce mata. To ya danganci me yasa ake ce musu sufaye. Wasu sun ce saboda suna sanya suf, suna sanya tufafi na wul. Wasu sun ce ana ce musu ne saboda ainihin wato tsarkakuwa da keɓance kansu da suka yi. Maganganu da dama dai aka faɗi. To sai wasu sai suka zo sai suka fake a ƙarƙashin inuwarsu. Wannan maganar mu haka muka santa kuma haka muke faɗi, tare da cewa wasu daga cikin 'yan ɗariƙun sufaye suna inkarin ta. Shi yasa yau nake so naƙalto muku daga wani sufi wanda shi ya amintu da haka. Zaka ga abubuwan da mu ahli sunnan muke kyama, muke faɗa da su, muke cewa kafirci ne, bid'a ne, tare da shi ma ya yarda cewa sufin ne mabiyan ɗariƙar, amma duk da haka shi ma ya fito duwa watsa-watsa da waɗannan abubuwan. To daga nan ne za ka gane gaskiyar maganganun da nake faɗi kullum. Malaman ahlus sunna ba su yi kowa ƙarya, ba su yi kowa ƙazafi. Idan sun faɗi game da kaza, to lallai sun gani ne, ko da kuwa wannan abin da suka gani bai kewaye dukkan da'irar waɗannan mutanen ba, amma dai daga cikin waɗannan mutanen an samu masu. Shi yasa ka ga anan ma yake cewa ya'ani bizalika, wato Ibn Taymiya yana nufin ba'd wulati ahli tasawuf, wasu, kaga bai ce duka ba, wasu. Sannan sake cewa waɗanda suka zaƙe suka ƙetare wuri daga cikin waɗanda ke dangantuwa zuwa ga sufaye, allazina yaz'umuna annahum ya'khuduna 'anillahi bila wasita, waɗanda ke riya cewa su fa suna karɓan saƙo ne kai tsaye daga wurin Allah ba tare da duk wani shamaki ba. Bal yasma'una minhu mubasharatan, sai suke cewa su fa duk abin da aka ji suke faɗi ko suke aikatawa, to kai tsaye suke jin waɗannan abubuwa daga wurin Allah. To shine malai yake cewa to kaga masu faɗin irin wannan, to kafirai ne ku, domin sun kama aƙida ta kafirci. Sai malam ya ce wa min ha'ula Ibnu Arabi, daga cikin waɗannan akwai Ibnu Arabi. To inda zaka gane akwai kwariɓi a cikin waɗannan mutanen, zaka ji duk da yana sukar masu waɗannan abubuwan, za kuma ka ji yana yaba wa Ibnu Arabi. To kuma Ibnu Arabi duk waɗannan shegantaku galibi shine ya assasa su, ko kuma shine ya buɗe ƙofar faruwarsu, har wasu suka zo suka ƙara wa bakin tiyo ɗin faɗi, ya zama yana zubar da ruwan fiye da inda ake buƙata. Ina fata an gane. Ya ce wa min ha'ula Ibnu Arabi, daga cikinsu akwai Ibnu Arabi. Faqad ruwa anhu annahu qala, domin an ruwaito yana cewa wal wali, shi wali, yastamiddu al ma'rifata min haythu ya'khudhuha al malak. Wal wali yastamiddu al ma'rifata min haythu ya'khudhuha al malak. Shi wali yana tsotso sanin Allah ne daga inda mala'ika shi ma yake ɗaukowa. Allazi yu'addi bi dawrihi ila al-anbiya'i war rusul, wanda shi mala'ikan Da wannan aiki nashi na in ya karɓo yake isarwa zuwa ga annaba da manzanni, to shi kuma wali kai tsaye yake ɗaukowa daga can inda shi mala'ikan yake ɗaukowa. Kaga kenan shi wali yanzu baya buƙatar wasita ko da ta mala'ika. Kun ga shi ne za a koma maganganun da muka karanto a baya cewa kun ga kenan wali ya fi annabi, domin kun ga shi yana tsotsowa daga inda kai tsaye mai kawo annabin yake tsotsowa. Shi ko annabi sai an tsotso sannan a kawo mai. To shi wali yana tsotsowa ne, direct connection yake da shi, kai tsaye yake haɗuwa, yake ainihin karɓowa. A shi na malam ya ce unzur futuhatul Makkiya, ka duba littafin Futuhatul Makkiya Ibn Arabi, na Ibn Arabi. Tsohon bugu na wannan littafi yana nan muna da shi a wannan makaranta. Sannan ga sabon bugun shi da suka yi. Wancan mujalladi huɗu ne, sai suka zo suka yi sabon bugu yanzu ainihin da sunan Tafsir Ibn Arabi. Gashi suka ce ta'lifu Sheikh al-Akbar Abi Bakar Muhyiddin Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ta'i الحاتمي المعروف بابن عربي المتوفى سنة 38 و600 هجرية. Ya rasu hijira na da 638. Ibn Arabi al-Hatimi al-Ta'i. Saboda waɗannan matsalolin, sai zuwa mako mai zuwa za mu sake ɗauko littafin Tambihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi na ainihin wato Malam Biqa'i, mu zo mu sake tattaunawa dangane da shi insha Allah ta'ala, kamar yadda muka alkawari cewa za ma mu ɗauko tafsirin al-Imamu Abu Hayyan al-Andalusi mu karanta waɗannan maganganun, domin wani abin sha'awa, da yawa daga cikin 'yan ɗariƙun sufaye na wannan zamanin sun yarda da Abu Hayyan al-Andalusi, suna danganta kansu zuwa gare shi. To amma kuma gashi ya yi buju-buju da ainihin wannan katafaren shehi nasu, wanda kusan za ka ga cewa kamar ijima'i ne a tsakanin mabiya ɗariƙu gaba ɗaya sun yarda da Ibnu Arabi, saboda suna da connection in ma ta waccan aƙida ta cewa al'akhadhu bila wasita, karɓowa daga wurin Allah ba tare da wani shamaki ko wani tsakatsaki na mala'ika ko wani manzo ba, ko kuma suna da alaƙa ta aƙidar wahdatul wujud ko wahdatul mawjud tsakaninsu da Ibnu Arabi, waɗanda in ba ku manta ba, yanzu yanzu karatun nan da muke da wanda muka gabata a baya yana tabbatar mana da cewa Ibnu Arabi shine sayyidin nasu akan waɗannan munanan aƙidoji guda biyu, aƙidar wahdatul wujud da kuma aƙidar al-akhadh bila wasita anillahi mubasharatan. To in Allah madaukakin sarki ya so, za mu zo da asalin tafsirin Abu Hayyan ɗin kamar yadda muka fara zuwa da shi. Yau muna so za mu jingina wannan maganar ne mu saurari waɗannan masu maganganu bayan ainihin wato duk an gama sauran tattaunawa waɗanda ainihin za su biyo baya insha Allah. Zuwa wannan wurin da muka karanta yau jama'a a cikin aqidatul Hamawiyya ɗin nan ta Ibnu Taymiyyah, al-Fatwa al-Hamawiyyatul Kubra, zuwa wannan wurin shi ya kawo ƙarshen maganganun da Ibnu Taymiyyah ya ɗibo daga Malam Muhammad Ibnu Khafif. Don haka bayan da malam ya gama cewa a duba ainihin wato Al-Futuhatul Makkiya Ibn Arabi, mujalladi na 4, shafi na 271 zuwa 273, sai ce wanzur aiba, har yau kuma ka sake duba Alfatawa, Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, mujalladi na 2, shafi na 228 zuwa shafi na 229 har zuwa shafi na 235. Sai kuma ya ce ka duba littafin At-Tasawuf li Ihsan Ilahi Zahir, wannan babban malami wanda mun kawo wannan littafin nashi ma har mun gabatar, mun nuna wa jama'a a wancan mako in ba a manta ba, ya ce a cikin shafi na 189. To a cikin lamba ta biyu sai ya ce haza akhiru kalami Abi Abdullah Ibn Khafif, nan ne ƙarshen maganganun Abu Abdullah Ibn Khafif waɗanda Ibn Taymiyyah ya ainihin ɗauko ya kawo a cikin wannan littafi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa Ibn Taymiyyah, Allah ya ji ɗan ainihin Abu Abdullah Muhammad Ibn Khafif al-Shaykh al-Kabir. Sai malam ya ce zakara juz'an minhu Ibn al-Qayyim fi Ijtima'il Juyush. Idan kana son ainihin wato sake ganin wasu maganganun nan, to ka je ka duba Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi mai suna Ijtima'ul Juyush, Ijtima'u Juyush al-Islamiyya ala Ghazw al-Mu'attala wal Jahmiyya.
Wannan littafi ga shi, Ibn Qayyim ya rubuta shi. Kalla muna da nuskoki guda biyu, nuskar Malam Doktor Abdullahi Mu'tiq da kuma nuskar Ayman Muhammad Arafa, Ijtima'ul Jiyush Islamiyya ala Ghazw al-Mu'attala wal Jahmiyya. Kana buƙatar ka karanta wannan littafi. A cikin wannan littafin Ibn al-Qayyim ya kwararo da yawa daga maganganun wannan malami Abu Abdullahi Ibn Khafif, da kuma ainihin ɗaya tsaba da muke da ita, Ijtima'ul Jiyush Islamiyya. Waɗannan littattafai, jama'a, dole ne ɗaliban ilimi su zauna su karance su gaba ɗaya. Shine ma'anar da ake faɗi duba kaza, duba kaza, sannan in tashi in zaro mana waɗannan littattafai, ma'ana ka san ina suke, ka zauna ka karance su. Shine wanda za ka zama malami. Kai yanzu kawai za ka ce ne a duba littafi kaza, ba don kai kana da buƙatuwa ga wannan abin ba, sai don waɗanda kake kafa wa hujja su ainihin wato koma su duba, su ainihin abin nan su abin nan su karanta, su ma su hujjantu da waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ya ce daga shafi na 277 zuwa 278, wa aurada ba'd hadhihi al-masail fi aqidatihi allati saqaha huwa bi nafsihi. Sa'annan kuma har wa yau wannan ainihin wato matsaloli da ke cikin wannan littafi na Ibn Taymiyyah, shi da kanshi ainihin wato al-imamu, wa yake da suna, Ibn Khafif, ya kwararo su a cikin aƙidar shi wadda ainihin ya kwararo da kanshi. Wa auradaha ad-Doktor Ibrahim ad-Dasuqi. Ad-Doktor Ibrahim ad-Dasuqi ya ainihin kawo wannan ainihin aƙida ta wannan malami Ibn Khafif fi kitabi, a cikin littafin shi da ya rubuta ya sanya suna Siratu Sheikh Kabir Abi Abdullah Muhammad Ibn Khafif Ash-Shirazi, tarihin babban malami a baban Abdullahi Muhammad dan Khafif, mutumin garin Shiraza. Kun ji, Farisi ne shi ma. Daga shafi na 340 zuwa shafi na 365, kaga shafuka 25 ya ce yana kwararo aƙidar wannan malamin, wanda shi malamin da kanshi ya rubuta wannan aƙidar tashi, kuma a ciki aka samu duk waɗannan matsaloli waɗanda yake sukar waɗannan zindiƙai daga cikin sufaye. Ina fata an gane. Ba ma shakka cewa waɗannan zindiƙai daga cikin ire-iren waɗannan sufaye akwai su a ƙasar nan tamu jibge. Shi yasa ka ji makon da ya wuce da karatuttukan baya ne ta ayyana su da sunayensu, saboda waɗannan abubuwan tun muna karanto wa mutanen Najeriya su da Larabci, muna faɗi ana cewa ba mu iya Larabci ba, ana cewa ba ma fahimtar su don mu ilimin zahiri muke da shi, ba mu da ilimin baɗini. To ban sani ba, Hausawa ma suna da ilimin baɗini da ilimin zahiri ne wanda in an faɗi da Hausa ba a iya fahimta, ita ma sai an maka fassararta. A nan dai na sha zuwar muku da littafin Fathul Maula fi Zikiri Manaqib Sayyidi Abdulkadir Jili, wanda Nasir Kabara ya rubuta shi. Yana cewa Jilani babu taƙaddama tun loton ai sama ai ƙasa, Allahu Ta'ala mai duka ya shugaba Abdulkadiri. Wato tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa, Allah ya naɗa Sidi Abdulkadir ya zama shine tajul auliya'i, ya zama shine sayyidul auliya'i. To su waɗannan 'yan ɗariƙu suna da ruɗani a cikin maganganunsu. Kowane sufi suka kafa sai su ce wali ne, to ba nan ba sai su ce jikan annabi ne, to ba nan ba sai su ce shine sayyidul auliya'i. To inda ɓanɓarmar take, da yawancin su sai kowanne da'awar khatamiya a kan nashi waliyi, cewa shine cikamakin waliyai, daga kan shi to ba wani. Bayan kwana biyu kuma shi da yake wannan kawo rudani sai mu ji shi ma ya naɗa kan shi. To kaga yawa wancan ritaya kenan daga wancan matsayi, alal aqal tunda ƙofa ta buɗe har an sake samun wani bayan khatami. To daidai lokacin da masu Kadiriya za su ce nasu ne tajul auliya, nasu ne sayyidul auliya, Kuma su ce ba wani sai shi. A daidai lokacin sai kuma ka ji mutanen Tijjaniya su ma sun faɗa haka. Daidai lokacin sai ka ji na Shaziliya su ma sun faɗa haka. Sai ka ji 'yan Naƙashbandiya su ma sun faɗa haka. To sai ka kasa gane da wanne ne idan kai a waje kake kana son shigowa cikin da'ira ta tasawufi, wanne ne zai kama hannun kai kai ka ga Allah ɗin. Shi da Nasiru Kabara ya rubuta wannan littafi, jama'a, da Hausa ya rubuta shi. Ya yi maganganu waɗanda yake ya ci mutuncin rububiyya, ya ci mutuncin uluhiyya da harshen Hausa. Ma'ana duk darajoji na muƙamin Allah a matsayin shi na Rabbu, shine mahalicci, shine mai kyautatawa, shine mai alheri, shine mai rayarwa, shine mai kaza, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, ya kwashe su gaba ɗaya bai su da Abdulkadir. Sannan dukkan matsayi na ubudiyya, bauta, ya ɗibe su ya tattara su ga Sidi Abdulkadiri. Faman ladhi baqiya li rabbil alamin, ne rage wa Ubangiji? Wannan irin musibar, duk lokacin da aka tashi ana magana akan waɗannan 'yan bid'a daga cikin waɗannan masu maganganun ɗariƙu, ane ne a ƙarƙashin waɗannan maganganun, amma sai su koma sai su ce an kafirta su saboda sun faɗi la ilaha illallah. To da yawa kuma sai aka samu matasa ne waɗanda suke da'awar sunna, waɗanda su kuma ba su goge ba, sai su kuma su zo sai su koma sai suna magana akan wani abu daban. A'a, ba sai ka tsaya akan mihwarin. Mihwarin shine mu ba mu ce zikiri kafirci ba ne, mu ba mu ce zikiri bid'a ba ne, mu ba mu ce salatin manzon Allah bid'a ba ne, mu ba mu ce ƙaunar manzon Allah kafirci ba ne. Amma abubuwan da mu muke jayayya su ne ire-iren waɗannan maganganu waɗanda suke akwai mujazafat, akwai zabtare, akwai ƙetare haddi a cikinsu. Ire-iren su ne mu muke da ja a kai. Da haka kullum magana ta kama, idan suka yi mummunar magana, kai raddin wannan mummunar magana, suka dawo suka koma wa musulunci da zikiri da salati da ƙaunar manzon Allah, suka ce wai saboda suna haka aka ce su kafirai, kai karkarwar wannan, don ba shine mihwar ɗin ba, ba akan shi ake magana ba. Amma mihwarin shine akan waɗannan munanan maganganu. Yanzu dai shine Allah maɗaukakin sarki kuma bayan duk rubuce-rubucen da shi Nasiru Kabara ya a irin waɗannan da Hausa, ya yi su birjik jama'a, duk waɗannan littafai muna nan da su da rubutun hannun shi, don a wancan lokaci yana rubutawa ne, ba zuwa ake ana typesetting ba. A'a, yana rubuta ne, sai dai a je kawai a yi reprinting, wato a sake gurzawa a yadda abin yake. Fathul Maula fi zikiri manaqib Sayyidi Abdul Qadiri, haka da ire-irensu suna nan birjik, wanda duk ya rayu a Kano tsawon shekarun baya yake zuwa nan masallacin sarki, ga sunan wurin su Malam Ibrahim, nan ne duk ake sayan waɗannan littattafai. Wani a saye shi kwabo 3, wani a saye shi sisi, wani a saye shi sile, gashi nan har duniya ta zo ana saye da naira da makamantan haka. Waɗannan littattafai baki ɗaya jama'a sun haɗu sun yi musu bugu yanzu na inji. Akwai ranar da za mu zo da su baki ɗaya mu sanya su tahta naqdi insha Allahu ta'ala. Amma dai a ciki daga cikin ire-iren waɗannan maganganu da muke inkari, tun da yau an samu wani Bakano ɗan uwansu wanda yake da ɓarawa ta kananci, yake da ɗanɗanon Hausar kananci, in ana ganin mu zage-zage ne, ko an haife mu a Zazzau, ko Katsinawa ne, ko Sakkwatawa ne, to Bakano ya ji shi kanshi kafircin da ke ciki kuma ya yi naƙadi. To menene kuma? Me ya rage kuma? A ilahun ma Allah? Ina fata an gane. Ya ce yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal, hadarar abun da ba mai ja da shi a ita. In ba gangaren Bahaushe ba ma bai ji me aka faɗi ba. Yana aiki da kun fayakun. To kaga aiki da kun fayakun wannan mukami ne na Allah. Amirul auliya yake tun azal, tintini shi amiri ne, shugaban waliyai yake, wai a halarar da ba mai ja da shi a ita, a gaban Allah, inda Allah ya naɗa shi, a inda ba wanda ya isa ya ja da shi, don a gaban mai naɗin ne. Idan sarki ya naɗa maka mukami, wani zai tashi ya ce bai yadda ba ne? Ya ce ba don kunyar sarkinsa ba, Ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, don girman Abdulkadiri. Ya ce kunyar Allah kawai yake ji. Shi Sidi Abdulkadir yana jin kunyar Allah ne kawai, ba don wannan kunyar da yake ji ba, to ba zai taso aljanna a gaba. Ya ce su kuma su Nasiru Kabara su shige ta a nan ba fargaba. To kaga in kai ka san Kano, to a ina kenan? Ƙofar Sarkin Kano ko titin Mandawari? Nan ne da waɗannan rubuce-rubuce. Mu shige ta a nan ba fargaba, ma'ana da za a kawo titin Mandawari za a aje aljanna, su shige ta tun a nan duniya kenan ba fargaba, yake don girman Abdulkadiri. Kaji shirka a wajen al'asma'u was sifat. To waɗannan na daga cikin abubuwan da fiye da shekaru 50 da suka gabata Nasiru Kabara ya rubuta su da harshen Hausa, ya binne su a ƙasar nan, suka yaɗu a inda suka yaɗu. Waɗannan irin maganganun su ya kamata malamai Ahlus Sunna Hausawa su same su. In ba ku da su, ku zo makarantar nan kaf, muna da su insha Allah. Daga shekaru 30 da suka gabata zuwa yanzu mun bi duk mun tattaro waɗannan abubuwan, suna nan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu, kamar yadda na ce, saboda waɗannan abubuwan yau shi yasa ainihin muka jinkirta, sai karatu na gaba za mu zo da waɗannan al'amura, saboda za mu yi magana dangane da Sidi Abdulkadiri, a inda za ka ji Ibnu Taymiyya ya ce: wa min mutaakhirihim al-imam Abu Muhammad Abdulkadir ibn Abi Salih al-Jili qala fi kitab al-Ghunya. Za mu zo da littafin Al-Ghunya din gashi, za mu zo da tarihin Sidi Abdulkadiri, za mu zo da aƙidodin Sidi Abdulkadiri, sa'an nan da kafircin da Nasir Kabara ya makalkalewa a jikin Sidi Abdulkadir, wanda Sidi Abdulkadir bari'i ne, kubutacce ne daga duk wannan kafirci da waɗannan maganganu. Na daga ciki yana cewa idan ka tashi kai magana, kana a Kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Wancan da ka na faɗe, Malam Ibrahim da ka na faɗe, ɗan Ƙadiriya ne, zunzurutun ɗan Ƙadiriya. Shi na zaunar da shi ya koya min littafin da Hausa ne. Wallahi jama'a, gaban teburin sai da littafin shi, idan ya zo irin wannan wurin miƙewa yake yadda ka san coach na ƙwallo. Wallahi haka za ga yana yi haka, za ga yana yi haka, saboda abin ya mishi daɗi. Ɗan Ƙadiriya ne zunzurutu, yana nan da ran shi, ya manyanta a yanzu, kuma yana nan yana sai da littafi har yanzu da nake magana a wurin. Ɗan Ƙadiriya ne shi. Waɗannan littafan gaba ɗaya haddace su, saboda za ka same shi ne da ka san alaramma na takarar Ƙur'ani ko to haka yake yin su. Wani lokacin kawai za ka samu ya kifa kai ne yana ta yi kawai, yana ta yi kawai, yana ta yi. Akwai yanayin da in ka je ma zai ɗan dakatar da kai tukuna sai ya samu aya. Na fata an gane. Allahu akbar. In Allah madaukakin sarki ya kai mu, za mu zo da waɗannan insha Allahu ta'ala. To kai kaji, idan ka tashi kai magana, kana a Kanan ka ko Katsina, kana Kano ko a Katsina, sai kai magana, zaman Bagadaza baya hana shi kuma Sidi Abdulkadir yana Bagadad ta Iraki, to baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Yana jin ka, yana ganin ka ko a ina kake magana. Yana Bagada da kai kuma kana Kano ko kana Katsina. Misali kawai ya maka na haka. Da ƙarshe sai ce ko a ina, sai ce kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Ya ce duk inda wali yake kaf, to bai yi kamar shi ba ko a ina yake, ko Shehu Tijjani ne kenan. To ire-iren waɗannan maganganun da aka samu Ƙaribin Lahi ya saki bakin shi akan Shehu Tijjani, to shine sai aka samu wani babban muridin Tijjaniyan, shi kuma ya ce wallahi ba za ta faɗu ba. Shine shi ma ya kwanto nashi kurayen. To garin kwanto nashi kurayen ne sai muka samu munasabar ire-iren maganganun da Ibnu Taymiyya yake da kuma sauran malamanmu na sunna, cewa ashe mu ahli sunna ba muna inkarin sufanci ba ne bilkulliya, sai dai wautar maganganu da aiki da halin banza na cin kuɗin mutane da ƙaryar walittaka da lalata da mata. Waɗannan su ne abubuwan da muke inkari. Don haka bari in fara sa muku maganganun shi Ƙaribullahi ɗin tukuna, waɗanda ainihin idan kuka ji su, su ne za su fassara muku inda ainihin wato ake ciki da kuma yadda al'amura ɗin suka kasance, insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Yana waɗannan maganganu ne daidai lokacin da wasu suka zo za su karɓi ɗariƙa ta ainihin Ƙadiriya. Shine za ka ji ainihin daga cikin ire-iren al'amuran. Duk ƙarshe ina so in ka gama jin maganganunsu a yanzu, kafin in fara sawa, ka natsu ka lura da wani abu guda ɗaya, shine kowanne yana ƙoƙarin gina kanshi ne da kuma gina girman gidansu da girman kakannin shi. Tsarki ya tabbata da Allah.
Allah ya zaɓa muku wannan ɗariƙa ku 15 da suka ban muku. Da isnadi na gun shehu mahaifina shekara 1000, shekara 33 yau. Da isnadin sa gun shehu sa Shehu Gaba, gun shehu sa Shehu Ni'ima, gun shehu Shehu Ma'u Ainihi, gun shehu sa Shehu Balilu, gun shehu sa Shehu Fadilu, gun shehu sa Shehu Mutaru Jihu, gun shehu sa Shehu Akhyaru Ahl, gun shehu sa Shehu Muhammad Wafa, gun shehu sa Shehu Ali Wafa, gun shehu sa Shehu Abul Abbas al-Mursi, gun shehu sa Shehu Abul Hasan Shazali, gun shehu sa Shehu Abul Najib Suhrawardi, gun shehu sa Shehu Ali ibn al-Hiti, gun shehu sa Shehu Abdul Qadir al-Jilani, sa Shehu Junaidu, gun shehu sa Shehu Shibli, gun shehu sa Shehu Shambaki, gun shehu sa Shehu Kakisu, gun shehu sa Shehu Sariyu Sikiri, gun shehu sa Shehu Ma'ruful Karhi, gun shehu sa Shehu Dawud al-Ba'i, Dawud al-Da'i, gun shehu sa Shehu Habibul Ajami, gun shehu sa Shehu Hasan al-Basri, gun shehu sa Babu Ilmin Rasul wa Madinatu Babu al-Imam Ali ibn Abi Talib, gun shehun sa shehun duka, annabin kowa da kowa, manzon Allah, gun Jibrilu, gun Ubangiji Rabbul Izzati wal Jalali. Zan muku talqini da isnadi na musalsali, wanda ina yi muku albishir da wannan isnadi musalsali wasu tsofaffin ba su da shi. Ula'ika aba'i fajini bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u, isnadi muttasili wanda duk na faɗa muku a nan siqatun an siqatin, shaykhun ne an shaykhin, waliyyun an waliyyin, kabirun an kabirin, min ladunni ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina muku murna, duk waliyan Allah ɗaya ne, kuma duk inda kuka zikiri ku shiga, in dai halala za a istighfari ya salati, kan ku ki wani wali. In kuka ki wani wali wanda kuke son, aikin banza kuke. Domin in annabta ta manzon Allah ba ta cika ba sai an yarda da annabin Kirista da suke cewa Allah uku. Wannan bai kore girman Annabi Isa ba, bai kore makamin Annabi Musa ba, da abin da Yahudu suke faɗa. Annabta manzon Allah ba za ta cika ba sai ka yarda da waɗancan. In ka kafirta ɗayan su, ka kafirta da shi shi ma. Duk wani tawili da mai tawili ce muku gidanmu akwai komai, gidanmu ba a zuwa bara, gaya mai shehinsa bai kai manzon Allah ba. Amma a gidan manzon Allah ana zuwa bara, gidan Annabi Isa, gidan Annabi Musa, gidan Annabi Ibrahim, gidan Annabi Musa, gidan Annabi Ilyasu, gidan Annabi Yahaya, gidan dukkan annabawa. Sai ka je bara, in ka kafirta da ɗaya, Annabi bai karɓi ka ba. Wannan tawilin na banza ne, na jahilci ne. Ku gaya masu faɗarsa su nemo magana ilimi su. Babu wata hujja dan kana son wani wali ka ki wani, ko kana wata ɗariƙa ka ki wata, ko ka ce in an shiga zikirin wani an fita daga taka naka, ba na Allah ba. In zikirin Allah ne, Allah ɗaya. Kuma kai Allah bai aiko ka ba, bai aiko shehin ka ba, manzon Allah aka aiko shi, kuma ya ce za maratun bil ya da jama'a in da kuka gana zikiri ku shiga, in ji manzon Allah. Wa aka aiko, kai ko shehin ka? Wa za mu bi, ko kai ko manzon Allah? Duk mutumin da ya zo da magana sabanin ta manzon Allah, a bar juyarwa ce, a bar yarwa ce, a bar takewa ce, a bar makawa ce, a garu ce, kowaye. In mutum yana da hujjar da ta ce ana zikiri ka ki shiga, in ka shiga Allah ya fushi da kai, ɗariƙa ka ta warware, ko in ka nemi albarkar wani wali ka rasa albarkar taka wali, ya ba mu hujja in ya isa, kowaye. Wannan ilhama ce ta Iblis, ilhama ce ta shaidan, ilhama ce ta jahilci da ba mai iya fito da ita ilimi, kowaye. Kuma Bayyane muke maganar, inda mai hujja ya mayar mana. Saboda haka muna muku taya ku murna, kun shigo ɗariƙar da ba gaba, ba ƙiyayya, ba tsangwamar waliyai, ɗariƙar da ba siyasa cikin ta, ba rintan ƙuri'a, ba zabarin mabiya, ba ƙoƙarin danniya, babu butulci. Lokaci ya yi da dole mu mayar da magana. Dan shirin da nake, wasu suna da tsoron su nake a ga musu ba su zo filin ba tuko. Baƙi ma ba su ji tsoron kowa, balle ni da aka yi jihadi da kakannina. Kakannina suna garin nan tun Shehu Tijjani bai, tun ba a haifi Shehu Tijjani ba suke hidimar addini a garin nan. Baƙi ma suka gagare ku, kuka rasa yadda za ku da baƙi, suke raba ku da yayayenku, kuma yanzu mu za ku niƙe ina zunuban. Saboda haka wannan ita ce hanyar gaskiya, kuma ku bi hanyar gaskiya don gaskiya. Ina muku albishir, Allah ya zaɓa muku hanyar da ita ce ta gaskiya, kun riko da ita. Kuma lokaci ya yi da in wannan abin ya ci gaba, zan ware in ja daga kira ga Kadiriya ita kaɗai. Idan abin ya kai ga haka, sai a raba garin da duk wanda za a raba, a raba shi, domin karar da muke ba tsoro muke na wani ba. Kar ma su dinga ɗauka masu cewa zabarin kur jama'ar su muke. Yanzu masu taɓa su sun fi tara jama'a, da taɓa su yanzu aka fi tara jama'a. Kuma ko ba komai mun gode Allah, dan yanzu bayan wannan rabewar ma a zo ana cewa shehi na shi ya halicce ni, shi nake bautawa, shi yake arzuta ni, wanda bai bauta masa ba zai kai labari. Duk munafukan da ake cewa malamai, ba mutum ɗaya da ya tari akan wannan shirkar da ake. Ai ko dan wannan a raba gari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Daga murya. Muhammadu Rasulullah. Na muku ijaza da isnadi muttasili, ku kama hailala, istighfari, salati, tasbihi, tahmidi, takbiri, taqdisi, tsoron Allah, imtisali, ijtinabi, qadrar taqati. Wannan shine dariƙar Kadiriya. Ku san waliyai ga baki ɗaya, kan ku raba su. Duk inda ake ambatan Allah ku shiga ayi da ku. Wanda duk ya faɗi sabanin wannan dajjali ne, kazzabi ne, makaryaci ne, ba yi da hujjar da zai kare wannan son zuciyar da ita. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya biya buƙata. Allah ya biya buƙata.
Rikodin din zai yi lamba shi wani bari in ba samu shiga cikin ƙasar ɗin gaba ɗaya, inda yake shakka in so ko neman ƙarin bayani ko neman
Jama'a, an saurari bayanai kenan daga bakin Sheikh Malam Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara da Kaukumullah. Don ƙarin bayani sai lambar ta kan 080912747 07. Assalamu alaikum.
To jama'a, wannan shine ainihin Shehu Abdul Jabbaru. Na yi tuntuɓen harshe na ce ainihin Ƙaribin Lahi. Abdul Jabbaru kenan, shine babban shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka gaba ɗaya ko kuma yammacin Afirka, ala hasbi ma indahum min al-istilahat. Jama'a musulmi, kun ji kaɗan daga cikin maganganun da ya yi bayan ya ba da ɗariƙa ta Ƙadiriya da zikirin ɗariƙar. Ya kawo isnadin shi musalsali zuwa ga ainihin Allah har zuwa can ƙololuwa gaba ɗaya. Ya ce kuma siƙatun an siƙatin, shehin an shehin, kabirin an kabirin, min ladunhu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To za mu ji abokin maganar tashi mai zai mai mishi da bayani akai. Ya kawo wani hadisi da yake mataccen hadisi ne, ba za mu shiru ba sai mun ɗan yi tsokaci a kai, shine idza marartum da ya kawo shi. Wannan hadisi da'ifi ne, mun kari ba shi da inganci, Allah ya kiyaye.
Su ake nufi da baƙi a cikin wannan kaset? Shi mai maganar gaba zai zo ya fassara insha Allah ta'ala. Ɗan Izala yake nufi, yana cewa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ɗan Izala ma sun gagare ku, suna kwashe muku 'ya'ya, balle mu 'yan gari. To za ka ji shi kuma zai ba shi asali, zai ba shi labarin asalin shi, ma bai sani ba cewa shi ba ma ɗan cikin Kano Municipal ba ne, daga can Rimin Gado aka auro uwar shi, aka kuma uban shi kuma ɗan kaza kaza kaza. Sa'annan ka je magana dangane da shirka. Wannan magana da ya dangane da shirka yana ishara ne dangane da wani waƙe da shi ma zan sa muku za ku ji, wanda shi ma wani Bakano ya rera, yana ainihin tabbatar da cewa Shehu Barhama la ilaha illa huwa, insha Allah ta'ala. Amma kafin nan bari mu ji abin da shi wannan Batijjanin shi kuma yake ainihin faɗi dangane da shi.
Ban taɓa Shehu Abdulkadir ba dan na san jikan manzon Allah ne. Ban taɓa Dan Fodiyo ba dan na san salihi ne. Amma na ce ni warki ne, daidai nake da babanka. Shi ne yake da riga ta irin tawa, kuma rigar ubanka ce a jikina, daidai nake da shi. To zan taɓa ubanka da rubutun da i a baya da kuma abin da kai ma kake yi. Don mu gane suwa suka haifar da barna a cikin doron ƙasa musulunci. Shekaran ku 62 kuna haɗa mata da maza, yarinyar da bata taɓa sanin namiji ba a filin kansu ake ba ta. Da tarbiyyar da ubanka ya gina a kan su kan maulidin manzon Allah. Ubanka yi shekara 50 da wani abu ba a taɓa maulidin manzon Allah a gidan Nasiru Kabara ba. Amma shekarar ku 58 kuna kaɗa ganga, kuna kaɗa kalangu, kuna haɗa mata da maza, kuna tafiya ziyara ta waliyin Allah. Duk wanda ya ce kuma Shehu Alƙadir Rabiu sana aka haife shi, ƙarya yake yi. In kuna da rubutun da ya tabbatar ya kawo a Ramadan aka haife shi. Saboda dasisar maulidin manzon Allah. Shehu ma Tijjani ya zo da maulidin manzon Allah, to ya za a soke a daina taron maulidin Allah a kirkiro wani a cikin Shehu Alƙadir? To haka ce ta gada. Da haka in an ce ya gaya shi jihar magana ko wasu maganganu suna yawo, ya yi magana da yanzu ne hau ɗin kwarjan halar Allah zai hau kansa, don kowane kare da doki a yanzu ke dama ya taka shi. Bai taɓa Shehu Tijjani ba, ruwana da shi da rigimarsa da yan izala. Ni ma ba ruwana da ni kai na ba ruwana da yan izala. Wasu suna ganin girma na dan suna gayyata ta a cikin al'amuransu kuma suna girmama ni. Wani abu ne wannan can daban. Amma yanzu ya shigo rigar Shehu Tijjani, ita ta sa ba zan ga girman ubansa ba. Domin na san kashin gindin Shehu Tijjani ya fi Nasiru Kabara da zuri'arsa har a tashi kiyama. Ba su da cin karo da Annabi Muhammadu. Ko me yankan farcen manzan Allah ya fi gidansu daraja. Ballanta na arziki. Saboda haka lokaci ya riga ya zo. Su ba suka yi kamar fasadi fi tafdilil sadru al qabr. Sun manta gidansu akwai mikin karyata manzan Allah. Sun manta sun mutu da karyata hadisin manzan Allah akan cewa sadru ta fi kabru, kuma har sun kashe rai sun tafi haka. Har suna da abin da za su ce. A ware dingar. Zancen za a ware a kira kan Kadiriya, a je a ware a kira kan Kadiriya. Su waye gatan naku, su waye suturar naku, su waye garkuwar addinin musulunci a yau? Ba ku da kowa sai fadirai. Saboda haka ɗan uwa wajibi su gyara lafazai da ake yi na magana tarbiyyatul azkar. Da ba kan shi ba ke rubuta. Bayyana da sirrin Allah ga wanda duk yake ya za a yi ɗauki a yi shayi sirri a faɗi irin wayannan abubuwan, wannan ba daidai ba ne. A daina yin su, ba su da tubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa Allah gaba ɗaya gaba da
Asali dama yana karatun wani littafi, wurin karatun ne raddi ya kawo.
Idan an ce anna muridi, hakika cewa shi muridi na wi'a'u mamlu'in min asrarul hadarat, sun cika cikinsa da hadara da sirrin hadara Allah salasata sau uku. To sai ya ce fana madalla walakin na muridi minkum, sai dai cewa muridi na a cikin ku. Shehu na cewa muridi na ba wanda aka cika shi da sirrin Allah bai zo cikin mutane dinga faɗa musu ina da awana tijjaniyuna, ai mu ɗan ɗariƙa ne, mu ɗan ɗariƙa ne, ina bayyana sirrin Allah. Wannan ba shine ɗan ɗariƙa ba. Kuma Allah ya sani mun sha faɗa da wannan, saboda cikin mu mun sami ƴan da'awa. Mun samu ma ƴan da'awa wanda wasu mutane suka zo shekaru suka koma gefe suka ware suna asa shedanci, suna kira yaran mutane, suna ana kunna shedanci a kan Tijjani.
A samu mutane kawai a kan hanya ce wai an ba ku dariƙa, ku tafi ku je ku dinga dariƙa. To dariƙar hauka ce, dariƙa hauka ce. Kuma wannan shi ake gudu. Duk ga lokacin yana zuwa. Ga cikin nan kawai ma akwai wawaye, kuma akwai yan da'awan da suka shigo suke kiran ƴaƴan mutane a kasa wai na baka dariƙa Tijaniya. Wannan kuwa hauka. Mutumin da ba shi da ilimin shari'a, ya za ku dangana masa ilimi? Kai ka taɓa ganin wanda bai firamare first da kushe da shi ke kwaleji a masa lacca da gwamnati ya rubuta? Haka ake ba da dariƙa? Babu sharadin hankali. In babu ilimi ina hankali? In babu hankali ina ilimi? Dole a guda biyu ne. Idan ba shi da ilimi zai zama abucin hankali, kamewa ta kansa a dangana amana hannunka. Amma ya mutum da ko sallar farilla ba ya yi kuma ku kira shi sallar farilla ma na gindin bumburutu za ku ranta, kuma ku ce wa kullum kana ma ɗariƙa ta ɗariƙa da zikirin juma'a kawai. Kana baza babban riga sun ɗauke ka mahaukaci da carbi sai ka ce a wargaji. Babu dalili, babu hujja, ba a karantar da zancen saƙon Shehu Tijjani ba. Ana ta hauka. Wannan ya rijiya wa hauka. Ku tare kan hanyar mutane kuna zancen wani zawiya kuke, kuna zikirin Allah, kuna hauka kawai. Duk abin da ake na ishanci da ba kusan komai ake ba. Rataye tsohon mayani a wuya shine Tijjaniya, ko kore jan dogon carbi da wutsiya sai ka ce kurege shine Tijjaniya, ko na ɗaya kai da duk kuma da kai da warin baki da wani jiki da yunwa shine Tijjaniya. Duk wanda kaga yayi wannan sifar munafiki ne. A zo a yi magana ta gaskiya. In mun gama wannan littafin, mun gama wannan nasiha, za mu sa Manahilin Rashadi fil Ajwibati an As'ilati ala Tashadi, shine littafin Shehu Malati Saka, wanda daga yau duk wanda yake da iko ₦200 ne. Sun buga sabon bugu mai kyau, ₦200. Don ina jin wannan karatun zama a ranar Asabar za mu sa Manahilin Rashadi, ranar Asabar mai zuwa, ranar Asabar da aka tafi zuwa Asabar. Duk wanda yake 200 zai za ka so gurin kantin Malami mai kankana, ko wasu kantinan na Alhaji Umaru Matazu, ko Alƙali Shirin Bala, ko wasu su ke samu. Muridina shine muridina minku fa hawa a wasu min al-kibriyatil amal, shine mafi rabauta daga wani babban wato kibriyatil amal, wani jan wato ainihin wani jan wani abu indakum a wajen. Fa in kana, Shehu ya ce, fa in kana al'amru, idan al'amarin ya kasance kama wasaftin, kamar yadda muka wasafta muku suna yin wannan, wala yushaku an urqa'u, to ya kusanta mu ɗauke al'izna, izinin nan na Shehu na manzan Allah da aka ba ɗan uwan ɗarika. Duk wanda yake faɗin sirrin tarbiyyar azkar ya shi shi wane ne, ko ya nuna wani abu ya ce kaza ne, har kawai a samu wasu shakiyai shashashai su je wajen wasu mutane su haɗa mata da maza, wai suna liƙa masa, suna gaisa, wai su sun yi wasuli sun san Allah. Waye gaya maka? Ba sa sallah, ba sa azumar ba. Waye ce ai wannan? Waye ya ce wannan shine aikin Allah? In haka Shehu Tijjani ya gama ya shi. Suna waɗannan su ne dujalawa ɗan ɗariƙa, waɗannan su ne gullatu sufiya, waɗannan su ne fasikan da Shehu Tijjani ke yaki, Kuma su suka fi yawa a matasa, mafi yawanci haka suke.
Gulatu sufiya.
A gama ta ce mata wani sai da daga nan an shiga an ɓuya sai ka ana aiwatar da ba'ana. Wannan ba zai yiwu ba. Duk kuma wancan ya ce shawo sha sadaka, duk ba zai yiwu ba. An kullu muqaddimin, duk muqaddamin da yake area, idan ya ga zawiyar da ake aiwatar da irin wannan, ce ya janye izini da yawun Shehu Tijjani da ke kansa, ya janye musu izinin ɗariƙar Tijjani, su tafi, duk ba ɗan ɗariƙa ba ne, su yawo a doron ƙasa. An gane ko? Yi ku tuhuma bi hamarat il muharramat, kuma ana tuhumar su da abu da hadara wata ke al muharramat a bar haramtawa. Walam yakun biha, wanda duk bai tsaya, walam yakun bima wajaba alai, wanda duk bai tsaya da abin da ya wajaba akan sa da lazumin safi da lazumin yamma da wazifa da zikirin juma'a ba da kame baki ga barin sirrin Allah, to an janye wato izinin ɗariƙar Tijjaniya, ɗan Tijjaniya ne. Kuma Shehu Ibrahim ya yi littafi akan wannan, Albayanu wa Tabiyin fit Tijjaniyat wa Tijaniyin, saboda ya san lokacin zai zo da irin wannan yan da'awa da ake faɗa. Bai kushe ba ya ce fa in ajaza, idan fa in ajaza ya fa in ajaza, idan sun gajiya to akan abin da aka gaya musu, ko kuma shi ya gajiya shehun da yake isar da wannan saƙon, to yuhajiru ila Allah wa rasuli, ya musu hijira, ya kaurace musu, itara jama'a ya faɗa baya tare da su, ila Allah zuwa Allah, wa rasuli zuwa manzon Allah.
Wa ilaina, haka na kuma ya ce yayi hijira zuwa gare mu, baya tare da shi, baya tare da manzo Allah, baya tare da Allah. A wallahi, na rantsi da Ubangiji, ma auqaftu sayri, ba na tsaye da tafiya ta akan mutumin da ula'ika hatta raja'u ila ta'annus, zuwa waɗannan mutanen, hatta raja'u, har sai sun dawo, ila ta'annus, zuwa ɗebe kewa ga wani Allah, sun dawo kan hanya ta gaskata Allah, bila hawa bisa ga talikai, ila dole ahadin, zuwa tsawon zamanin su, bina a gare mu. Ba ma hadara ma'ana, wanda ya hadarto mana, fi kasirin min al-awqati, daga mafi yawancin lokuta, ya ce ya sadamu shahawati, wanda izo ya halarto, in dai arifi ne da gaske, to yana manta yansa, yana manta hadar, wato ɗanɗanon abinci, ɗanɗanon abinci. Sai mutum zuciyarsa ta kai baya, idan aka sa masa abinci ba zai iya cewa wannan daɗi ne ko zaki ba, in ya kai da zai iya faɗa sirrin Allah. Idan aka ajiye mace, ba zai iya gane mace ba, zai gane garu ba, zai gane ƙasa ba, ba zai san yunwa ba, ba zai san ciwon, zai san sha ba. Da akwai da babu duk ɗaya ne a gurinsa. In zuciyarsa ta kai ta dandake, baya jin komai. Irin su Muhyiddin Ibn Arabi Hatim, irin su Shehu Abdulkadir Jilani, irin su Shehu Tajuddin Abdul Bakaki su, idan ya kai irin wayannan walayan da suka shiga halar Allah kafin zuwa cutar, suka daga faɗi irin wayannan maganganun, to shi ma ya iya faɗa. Amma idan bai kai matakin imanin su ba, har za a ɗauki wuta a ɗiga masa ya ji zafin maɗigigin wutar, to ƙarya yake shi ne. An fahimta? Amma idan an ɗaga wuta, abin nan da yake faɗa haka yake faɗa, kuma an takobi an sare kansa, kan ya koma jikinsa, to an tabbatar tajallin Allah ne. Amma da an yanke shi an ga jini kuma ya faɗi ya mutu, ƙarya yake, ɗan da'awa ne. To don me za ta yara daga ba su irin wannan magana? Ana faɗa irin wannan magana cewa shine zawiya, wannan shine aikin Allah, shine aikin Shehu Tijjani. Wannan ba shine aikin Shehu Tijjani ba, wannan kuma shine aikin Allah ba, wannan kuma shine ɗariƙa ba. Ɗariƙa ba ta sunni ba ce, aiki ne zunzurutun bin manzon Allah ne a aikace a ganka da shi kawai. Ka aiwatar da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka isar da saƙon manzon Allah, ba wani magana tsoro. Wanda zai yi, wanda ba zai bai kara da zai je inda ake shashanci. Nan ba gurin shashanci ba ne. An fahimta ko? Nan ba gurin da muka zata ba ne kawai don isar saƙon shashanci, ko don kuma wani mutum ɗaya ya zo ya gina ba a bisa ra'ayinsa kawai. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wanda duk zai zo mana da wata magana sabanin abin da yake na gaskiya, ya je gaba kowa ya shi in yi, kuma za mu sa a dake shi ko ta ƙarfin tuwo. Lokacin ya da ba za mu iya gane mutane haka ba. Sau da haka duk ɗan ɗariƙar da kike shan wiwi ko yake shan taba baya daga cikin ɗariƙar ta. Shehu ya ce kar ku, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Da haka kun gan shi, sunansa mahaukaci. Abin da aka sani shine ingantaccen izini ku bayar da ɗariƙa ga mutumin da yake tsaye da hamsa salawatu, sai mai sallah a jam'i. Sharɗin ba da ɗariƙar Tijjaniya sai wanda yake bin iyayensa, ko yana sallar jam'i baya bin iyayensa, ku ba shi ɗariƙa. An fahimci wannan ko? Sai wanda yake iya takarar Alƙur'ani mafi talauci izu 2 kullum. Idan baya iya takarar Alƙur'ani izu 2 kullum, kar ku ba shi ɗariƙa. Ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙatu ko ɗariƙatul fadli war rida, mu'assasatun alal kitabi was sunnati. Wanda duk baya iya takarar Alƙur'ani mafi ƙarancin izu 2 kullum ba dan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. An tambayi Maulana Shehu Tijjani ne da babban karama, sai ya ce ganin manzon Allah da karatun Alƙur'ani. Dan haka yana shekara 7 a duniya ya kwance wa duniya kai, ba a taɓa ɗa a shekarar Shehu Tijjani ɗan shekara 7 da ya haddace Alƙur'ani ba. Babban karama ɗan ɗariƙa ke. Saboda haka duk wanda ya gaza da haka ɗan da'awa ne, ƙarya yake, ku bar shi da kayansa. Ba ta gidana bace, ba ta gidanku bace, ba kai ne mai ita ba, ni ne mai ita ba, ba kai ake ba, ni ake bi ba. Ni mai isar da sako ne, kuma an ka bauɗe zan gaya maka ba haka ake yi ba. In za ka yi kai, ba za ka yi ba ka ajiye ka. Amma ba in kai fushi so nake ka ajiye la ilaha illallah, ka ce addinin Annabi Muhammadu ma ya fita, ya ajiye tafiya kana gaba. Sai mu gayyato Kirista mu ce da ba ku muke nema, ku zo ku shiga addinin manzon Allah din. Kun fiye mana wannan ma da yake bata mu. An fahimci wannan kuma? To da haka magana ake ta gaskiya. Mun kare wannan littafi Manahilur Rashad da za a sa bil ajri bata an asilatu ala tishadi, domin kowa ya ji abin da ɗariƙar Tijjaniya ta ɗauko. Wanda yake da jahilci akan ta, yake ganin cewa wani abu ne na nesanta mutane zuwa Allah, to ya ji adillatin da aka ajiye a kai. Wanda kuma yake ganin a zabarin mutane ake,
Zuwa wata hanya daban, to shi ma ya ƙara fahimta ashe wanda yake cewa gabar mutanen ɗan damfara ne, ƙarya yake, ba haka ba ne. An fahimci wannan? Saboda haka wannan shine dalili na magana ta gaskiya ga duk wanda yake neman gaskiya. Ba haka wala ya amal wala tafa'al wala ya amal amalan hatta ya'lama hukumin lahi fi wa yas'al al ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yahzuna man shaytan wa la yarda li nafsihi ma radiyahu al mukhlisun allazina ba'at amaruhum fi ghairi ta'ati llahi ya asaratu wa ya asaratu wa ya kullu yawm al-qiyamah. As'allahu ta'ala an yuwafiqa li sunnati nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum ya kar ka ya taka aiwatar da wani aiki, kana ɗan musulmi, to nemi ilimin addinin musulunci, ka san mu'amala da ake da jama'a. Na ƙara na zama mumini, na zama ɗan ɗariƙa, shiga ka nemi ilimin sanin ɗariƙa. Ba kullum ka dinga yawo kana kai musulmi ne, kai ɗan ɗariƙa ne, sai ka zunguro sama da kara kuma ka ce yanzu ba zan iya kare ba, bari in je gurin wani shi zai kare ba. To idan ba wannan nan ba, wanda ya dogara da dukiyar ubansa, idan ubansa ya mutu bai iya nema ba, duk abin da aka bar masa gado zai kai ne? Ai ba zai kai ba. Ku koya wa 'ya'yanku kasuwanci, su samu working experience, ku kai su 'ya'yanku boko, su karanta zamani, su karanta addini don su zama wasu, kar su zama gidadawa. Shi ne wanda addini shi kawai. Ta'allamu yahudan ji manzo Allah bi lugatihim. Ku je ku koyo yahudanci da harshen su, ku iya rubuta turanci, ku iya karanta turanci. Ni da nake gaya maka wannan abin, da wannan nake cin abinci, ba da shi nake cin abinci ba. In na tashi daga nan a yahudanci nake koyarwa. Gaskiya ke ba ko ba ka ba ne? Amma nan fa sai a ce kala kala, a can ba ba da ita, ban san ta ba. Magana nake na fi'ili sadau, fi'ili a aikatau ko siliki ziri su hanka da ganda da malaba, shi nake yi.
Malamin Hausa ne ke shi ne yahudancin da yake.
A nan kuma ba ban san su ba, na yin su a nan. So daga dole ne mutanen mu sai sun zagi. Kowa ya fahimci cewa abin da nake kai ina da dalilin shari'a a kansa. Inda ina gamu da kare da doki, ballanta na jama da ta fara sansanawa a yanzu za ta gurɓata haramun, ya kamata ka samu adilla. Yayin da mai karewa yake karewa, an kai wani duka faɗuwa za a yi. Sannan ka matasa kawai shi kenan mun zo mun shantake an zauna. Idan kawai a zama cewa ala ayyi halin a tare a yi hira a tashi a watsi, wannan ba shi ne ba. Shi Islam ya gargadar da mu akan irin wannan. Wannan shi ne ya rubuta man littafi ma ya aji Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al-imam. Ganar da talikai halitta su gane cewa mai sani a cikinku, malami a cikinku, huwa al-imam, shi ne shugaban al'umma kawai. To ko don wannan baka zabar da zai a to bari kar in bar kaina ya mutu ko gidana ya mutu, ni ba neman ko da ni na tafi ba zo kaina ba, to ɗana ya zamo ya gada.
Kashe.
Ɗana sai zama ya samu wannan. In ɗana ya samu wannan, to shikenan. Waɗanda wasu suka yi mugunta a baya, suka ɗau 'ya'yan mutane suka ajiye, suka mai da su bayan malamansu, suka dinga yawo ba takalmi, suka dinga ɗebo musu ruwa, suka dinga musu noma, suka ƙi koyawa musu karatu, suka ba wa 'ya'yansu karatu. Yanzu da suka mutu sai 'ya'yan suka mutu suke a shararanci, har suke zagin Shehu Tijjani. Bayan iyayensu tsofaffin azzalumai ne suka bautar da mutane, suka hana su ilimin gaskiya, suka ce kawai su hidima hidima ce addini. Yanzu kuma daga ƙarshen gashi abin da suke sun bauta wa iyayensu tun da baƙin gashi a kansu har farin gashi yanzu suka mutu. Yau kuma an ɗauko mai baƙin gashi, shi ma ga farin nan ya fara mutu, sai mutu kuma ana masa bauta. Eh, ka bi icen rimi baka samu ba, ka zo gindin kuka baka samu ba, ka tafi gindin gawo da damuna ta zo ai ganyen sa zubewa zai, me za ka samu? Da Allah ka tafi gindin dirmi ka ɗebi ganye ka ji ko ka sami inuwa mani imciya kawai ka huta. Da masifar gawo da yake da wani lokaci da wani lokaci ba shi da yanci. To wannan suna nasiha da ake ta yi akan yan uwa. To da haka ba a gushe ba, Shehu yana cewa wannan tanisin da ake faɗa ila duli ahadihim bina fa barartum ma'ana fi kasratil awqati wala yansa damu shahawati, ba zai manta ɗanɗanon sha'awa ba. Fa inna hunaka shabban.
Sagiran, cewa a yanzu a gare ka akwai yaro wanda yake matashi, kada na su da ama sha'awa da shawati, wanda yake manta ɗanɗanon abinci, hatta inna minhum man yansa zawjahu zawjatuhu, har ma yana manta ɗanɗanon matarsa, min ruju ila Allah, suna mai da al'amarinsa zuwa Allah, bi taubati, da tuba, wal imtisali, da kaman da sadar da umarnin Allah, wajen tinabin nawahi, da nisantar wato abin da Ubangiji ya yi hani akan sa, wa zuhudi, da gudun duniya, wal wara'i, da tawabu, wata alimi, da koyar da ilimi. Wannan yana iya shagaltar da sufi ya zama cewa ya manta ɗanɗanon abinci a cikin daɗinsa saboda ya ɗanɗana daɗin Allah. Amma idan bai kai wannan ba, to shi ma ƙarya yake, ɗan dawa ne. An fahimci wannan? Wanda zai iya zama babu aure, babu duniya, babu komai, ba sana'a, ba aiki, yana masallaci, banda zikiri ba abin da yake, banda salati ba abin da yake, banda sibari ba abin da yake, sai mutumin da bai san ɗanɗanon daɗi akan harshensa ba, ko bai san ɗanɗanon daɗi akan ƴa mace ba, kuma ina mantar da abin da ake cewa sha'awa. Da zai riƙe mace zai ji kamar bangon nan ne. In imanin ka bai kai ka ba, kar ka zauna, ka tafi kasuwa ka je ka aiki. Addinin Musulunci bai yarda da mutum kawai ya zauna babu aikin tas, babu aikin as, kuma ya zauna da abinci shi na tare da Allah. Wannan ba daidai ba ne wannan. Ko su bayan nan duk da suke wayannan aikin, waɗansu su manoma ne, waɗansu su makiyaya ne, waɗansu su ƴan kasuwa ne, waɗansu su mafatauta ne, fatauci suke daga wannan gari zuwa wannan gari. Duk haka aka yi aka gina duniya. Amma wanda dai ya zauna babu aikin a to ai rani sai ya shiga ga malamin da Allah ya bashi baiwar ilimi kuma bashi da kuɗi, kuma fasikai suna da kuɗi. Ashe duk bajircin su sun gani ba kai suka yi musu gyara akan addini ba, domin suna da abin da sai addinin ka su gurɓata ka. Suna ga gwamnati ta ja ka akan wata maruwa take so da zarta sabanin addini, in ta faɗa maka dole ka bi saboda za ta baka kuɗi. Haka idan 'yan kasuwa suka zo su shigar da algushu, a yi ha'inci, a yi shigar da dasisa, da an zo an ba kuɗi sai ka amsa fatawa ba daidai ba. Kamar yadda aka tsinci kai a yau a ƙasar nan ta Musulunci, a ce ɗan musulmi yana bakin cikin yin maulidin manzon Allah. To ina tsinewa me manzon Allah ya maka? Ubanka da uban ubanka bai hada zamani da manzon Allah ba. To me hasada kan annabi? An ce a taro a raya ranar da aka samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawai kace a gobe za ne, me hujjar ba za a yi ba? Allah ne ya hani akai ba za a yi ba? Ko akwai hadisi ƙwaya ɗaya da manzon Allah ya ce ya yi hani akan ai taron bikin maulidinsa? To babu wani wanda ya isa ice abu kaza haramun ne ko abu kaza halal ne har sai kuɗin umarnin Allah ne ko manzon Allah. In ko babu, duk wanda ya faɗi wannan ƙarya yake yi, duk tozon gemunsa ko ya kai matsayin bunsuru ko gyazaza, ƙarya yake, jahili ne, fasiki. Duk tsangale wandonsa ko da ko ya haƙa rijiya gaba dubu bai ga ruwa ba, ƙarya yake yi, ɗan damfara ne. Koma makaranta, ba ka addini ke ba. Suna ka ba wani wanda ya isa yi umarnin hani sai Allah, ba wanda ya isa yi umarnin a yi sai na Rasulullahi. Ma'ana zalika kowa sai dai ya fahimci abin da ya fahimta, ya ce ga yadda ya fahimta a yi. Ashe ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai kalli mutum cewa wani kafiri ne, kuma yana aikin da yake na musulunci, aikin la ilaha illallah ga ta a zahira faɗa kan shi. Wanda ya ce ma kafirin kuma har ya buɗe kantin ita shi bai ko da ajami bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Wa ya fi kusa da kafirci? Wa ya fi kusa da kafirci? Wata sunna ce wanda ba ta yi manzan Allah salati, ba ta ganin girman annabi, ba ta farin ciki da wanda yake ambatan manzan Allah ya jira da wasu sunna annabi. Haka sabon annabi suka rayu da annabi, haka aikin sabon yake. Da Allah tafi gurin malamai na gaskiya a nemi ilimi, a nemi fatawa ta gaskiya, ba wajen shakiyai yan iska masu neman abinci ba kawai. Adalla wa adallu, wanda suka bata suka batar da 'ya'yan mutane. Ana faɗin abubuwan da babu shi, wani abin an faɗe shi ma babu shi a mahallin ilimi. Kawai wani mutum ya miƙe ya faɗi maganganu babu aya, babu hadisi, babu haka kawai, kamar da magana ta jiya. Wani ɗan iska kawai ya faɗi magana babu aya, babu haka kawai ya gina zance ita faɗa, kuma har a samu wasu shakki yayi fasikai suna kabbara a matsayin addini. Har ana ƙarya suke sai kashe siyasa. To siyasa ce addini? Haka aka ɗora addini? Haka ake addini? In ake addini, wa zai shiga addini? Yanzu wannan kiristan in sun kalli nan ba abin su dariya ba ne, su ihu su ce musuluncin ma da suke faɗa ƙarya ne. Eh, rabe-raben kan da yake cikin addinin kiristan ba a cikin addinin musulunci. Addinai ɗariƙun da suke cikin kiristan ba sa cikin addinin musulunci.
Hanya wadda a cikin Sabon Gari coci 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 ta fi coci guda 70. Sai wacce gani duk cocin da kaje, wannan mikiya, wannan rana, wannan Maryam, wannan Allah, wannan ba Allah, wannan Allah uku ne, duk ga su suna kowanne. Ka taɓa jin an yi saura tsakanin ɗan bautar mikiya da ɗan bautar rana? Ka taɓa jin? Ka tafi hanyar Bambai, ga su nan masu riga aljihu gaba aljihu baya, ƙarfe 12 na rana ga mutum ya haka. In yi haka ya tsaya sai awa 4 bai dago ba. Ka sai hanyar Bambai kana ganin su. Baya ci, baya sha, baya saduwa da mace, baya da kasuwanci. Ya kuma yadda in yi ma haka, wani kuma yana kan dutsen yi haka, in yi maka haka sai rana ta faɗi tun ƙarfe 15 rana. In yi haka sai ƙarfe 6 tabbas duhu ya zo, sannan zai miƙe zai tafiyarsa. Duk ɗariƙar addinin Musulunci akwai take da wannan. To wancan ma ɓata sai kai wannan, amma ka taɓa ganin wani a cikinsu yana rigima da wani a cikinsu? Ba su masu da junansu lafiya ba. Yau fitina ta tashi, Bayarabe na Lagos, a Lagos da musulmin Bayarabe da kafirin Bayarabe suna faɗa da bakin musulmi ɗan Kano. Idan faɗa ya tashi, da musulmin Bayarabe da kafirin Bayarabe za su koma su yare ne, za su haɗa kansu, ba maganar musulunci, yare kawai ake. Su da lokacin su haɗa kansu su kashe wannan musulmin namu. Haka ba ake yi. Amma kai ka taso da wata fitina wadda ba ta da asali a cikin addini, dan ita aka gada muku, saboda kai fitina aka gada ma ubanka shi ita iya mutu. Duk rigimar da kake da wancan bata ishe ka ba, sai an taso da to lokaci ya riga yayi. Idan abin da ake faɗi na gaske ne, ai da baya ta yi rubutu, ta rubuta Kamil Fasadi fi Tafdil Sadl ala Qabr. Kowa ya ɗauko littafin, ko ku tara mutane kamar yadda kuke cewa kuna kan tukwai alfu, ku karanta ku ji. Ai jiya bata mutu ba sai da ta karyata Sayyidina Rasulullahi. Ai da bashin karyata annaba a cikin gidan ya hoke wannan bala'i akan hadisin sadal ko kun warware shi. Wanda ya suka saurara kuma sun ji a midiya ma ya nuna ɗan uwansa babba wanda yake gadon ubansa, ya ce a kalli sifarsa da fuskarsa da kafarsa da lafazinsa ya yi kama da lafazin ubansa, amma ɗan uwansa da gani an san ratse ne. Shin ashe ubansa kaga ya yi ratse, ba ɗan sunna ba ne wannan sa kenan a lafazin da yake nunawa a midiya. Kar ya manta cewa a shekarar da aka yi Sautin Islam a gidansu, afuwan, da Malam Kuli Alƙali, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da Shehu Dahiru Bauchi, da Malam Abdul Wahab Togo, da Jafaru Adamu na Ɗorayi, ya miƙe tsaye ya rungumi Jafaru Adamu ya ce ashe Jafaru Adamu da ni da kai ra'ayin mu ɗaya. Ya manta ya yi wannan maganar. Kar ya manta ya fita filin jet a Gwammaja, ya tara 'ya'yan talakawa sama da 5,000, amma ciki ba wansa ba ƙaninsa ba wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya. Ya hau doki ya ce da Ibrahim Shekarau a wancan gwamnati gara Abraha sarkin Habasha. Kar ya manta cewa ya zagi ubansa, ya zagi uwarsa, ya ce shi ɗan gata ne, ubansa ya bashi mota ya kashe, ya ƙara masa, ya kashe, ya ƙara masa, ya kashe. Yace kuma shi ɗan halal ne, sunansa wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, kamar yadda ya faɗa. Idan Ibrahim Shekarau ɗan halal ne ya faɗi ubansa, sai dai a ce Ibrahim Shekarau, Shekarau ba suna ba ne, kamar yadda ya ɓata shi. Bai mutu ba sai da ya bashi naira miliyan 10, ya ce idan a nan Gwale kuma a makarantarsa ta Gwale ya miƙe tsaye, da yake mara kunya ne, ya ce wai idan Allah ya ba da Ibrahim Shekarau 10 a Kano irinsa a Najeriya, wai musulunci an daina ka masa wasa. Ya ila al'alami wannan ɗan damfara fasikin da yake faɗin wannan shi zai taɓa shi ganin nira ya ƙyale shi? Wallahi bai isa ba. Ƙarya yake yi. Lokaci ya yi. Ba mu ba, ƙannan mu ma na bayan sai mun gaya musu, ya san sana inda sai mun ba haushi, bai isa ba. Ya ji ma da rigimar da yake da yan izala bai gama ba zai saba mu ba kan wallasa ba ne. Saboda haka ya ji rigimar ma a gidansu bai isa ya shigo kanin sai ya gaishe shi ba saboda bala'i. Saboda haka ko an gaya masa mu iyayenmu suna baje kabarin mutane su ƙwace makabarta, ko an gaya masa iyayenmu suna sallah akan mushe. To in yana ji waye ne yasa ta kiyaye gindin lallan. In yana magana ije izagi Yusuf Ali shi da shi ne, ije izagi Ibrahim Shehu Hula shi da shi ne, amma taɓa darajar ɗan manzan Allah ta sa ban ganin darajarsa, ban ganin darajar ubansa akan ya taɓa min Shehu Tijjani. Bai isa kuma raga masa ba.
Inda ganin ilimin ya taɓa tozon sama, ku gaya masa da nawa nake ji, ba na kallon sa. Guda nawa yake? Waye shi kuma? Me ya shi a matakin rayuwa? Yaushe yake? Me kuma isa ya faɗa? Idan kuma ka isa a cikin gidanku ko malamai ne, ku fitar da hafizin Alƙur'ani. Babanka har ya mutu bai haddace Qur'ani ba, kuma duk ƴaƴan babanka ba haddace Qur'ani, ma gorin haddan Qur'ani. Kar ka manta kakana Malam Abdullahi mai madaci, babanka ya ji ma madaci wannan kabarin ya ce masa wali ne, za mu ce ba masu. Kar ka manta cewa kuma ni fa jikan Malam Ahmadu ne. Kar ka nuna cewa mun rubuta Qur'ani, mun rubuta Qur'ani, mun rubuta Qur'ani. Ka fito da na gidan ku, fito da na gidan mu, magana rubutun babanka. In kuma ka isa ka a janye littafin hannunka, ka kawo abin da kake karantawa. Dan hane maka ragayya har kake cewa wai inda hujja a kawo. Kai abin da ka faɗa hujja ka faɗa? Abin da ka faɗa hujja ka faɗa? Silsilar da ka karanta a cikin cewa daga wani dan wani dan wani hakan maulana hakan Shehu kadar guzo Allah, ƙarya ne. In akwai takakata duk littafin da kawo, kai ka koma ɗaki ko ƴan uwanka da babanka ka rubuta, ƙarya ne, ba hadisi ba ne, ba silsila ba ce dabbar. To a yadda kake faɗa haka za mu maka har sai sako na ya same ka. Kuma daga yau zumunci a daina yin sa, ma'amala ta gaisa ko na a daina yi. Ba ka ce za ka ware kai kira kan aƙidar gidanku ba? Kai da gidanku kake kafawa. Mu ba a dora mu akan mu zo mu magana gidanmu ba. Addinin Allah aka nuna mana mu, ba kuma ba yin addini dan wani ba, dan wani muke ba. In kuma dan wani muke, wanda duk yake tunanin shi ya tsaya mana ya janye taimakonsa, ba ma buƙata. Allah da ya halicce mu ya isa mana. In akwai wanda yake ba mu sadaka ko ta kwandala ɗaya ko alamar ya janye alamar ɗinsa, ubangijin da ya ishe ni, me zai mun? Saboda haka wannan ba daidai ba ne, wannan cin mutunci ne. Idan mutum zai yi magana ya tsaya akan abin da yake kai. Amma zance wai an yi wai tun kafin a yi Shehu Tijjani, wai iyaye, wai kakanninsa suke addini. Su waye kakannin naka a Kano? Su waye kakannin naka? Da ne maka ɗiban karan mahaukaciya cewa ne da kai ma idan kana ba cewa kakanka Shehu Dan Fodiyo ne, to a cikin sadaukantaka Shehu Dan Fodiyo ya nuna shi rabon waliyi ne a cikin waliyan Allah, domin bai sami yin jihadin da musulunci ya tsaya ba sai da ya rubuta wasiƙa ya kai Maroko daga Shehu Tijjani a bashi taimakon bataliyar mataimaka, aka ba da Umar Rubuci. Aka ko tarihin Islam ko ba a yi ba ne? Su Shehu Abubakar Kairamba, wanda ya duba tarihin Islam ya sani. Kuma sannan aka turo da Umar Futi daga Maroko izo hakan dutsen Kwatarkwashi a Sokoto, aka buga yaƙi wanda har yau shine ba a san inda kabarinsa yake ba, don marubuta ba su rubuta ba. Da taimakon almajirin Shehu Tijjani aka ba wa Kano tuta da sarkin Kano Suleiman, aka kai tuta Maiduguri, aka tura ta Bauchi, duk buɗe tashi Islama daga nan a ibada. Da babanka izo yake cewa shi ne Halifan Dan Fodiyo, ina ya dora? Wani gari ya buɗe? Ina kuka ce da yaƙi? Gidan kalangu shi ne addini? Kun kasa buɗe ko unguwarku nan aka ajiye bataliyar ingiya, aka ajiye a ƙofar gidan, ko kasa fita ba kana kalangu a wata shekara, ko ka zauna a gida, ko ka zauna saboda wulaƙanci da cin mutunci. To Shehu Tijjani ya fi ƙarfinka, almajiran Shehu sun fi ƙarfinka, kuma ka ƙara za mu ƙara. In baka daina ba, baka ji kunyar manzan Allah ka raga jikansa ba, ba zan ji kunyar ka ba, ba na ganin girman ka. Kuma mun ɗaura daga yau ai tai. Waye kai? Ka ji da musibar cikin gidan ku ba. Duk waɗannan abubuwan da ake ta yi, kai kaɗai a ƙasa, ka yi da gwamnati, ka yi da wayancan, ka yi da wayannan, kuma ka daga wayannan. To sai wa kenan? Ba wanda ya rage. Babu ganin girman mutane, babu ganin girman na gaba. Ka tafi kana zance shekara ɗaruruwa da wani abu kana taɓa Shehu Tijjani. Dujal, fitinannen al'umma, shaidani wanda ba ka gaya wa mutanenka gaskiya, har kana cewa wai wani hadisi wai mutasili mai wai daga kansa zuwa. Waye kai? Waye kai da kake cewa wai min ladunni ila rasulillahi? Kai aka da annabi, waye kai? Ana magana ƙaryar cikin gari wai kaza kaza. Mu ne yan cikin gari, ubana ma a cikin gari aka haife shi, shekararsa 80 a duniya ya mutu babana. Kuma ku gan mu ina nan na ƙasa har yau ba mu rushe ba, kuma mun ki mu siyar saboda dan mu alamta cewa mu ne yan gargajiyar garin. Kai ka zo ka nuna naku. Ba Da gatan sarkin Kano Sunusi da ya ba ku ɗaki, kuka ce ku duk ku ƙwace mutane waje aka haife ku a ciki. In kuma na ku ne, ku ka takardar mallaka. Har ta ka ce wani baƙi sun zo sai ku rasa yadda za ku da su. To ku ba bakin ba ne ku? Su waye bakin? Ku ba baƙi ba ne? In asali mu ne za mu gaya maka asali, domin kai ba abun na cibiyar mahaifinka a cikin municipal ba, a ɗan gurin gawa ne ku, kuma ƙauye ne gurin gawa. Har yau ko mutumin gurin gawa local ne, locality ne. A ga mana wannan can cika kuri. Annabi dama yana cewa da sannu duniya wa an lahu fata al'alata, da sannu za ku ga talakawa marasa takalma, ri'a ashati, masu kiwon dabbobi, ita za wurin fi duniya da suna ɗaukata gine gidansu. A ƙarshen zamani ma sai su kalli ɗan halas ce shege saboda rashin hujja. Ba gashin ba yanzu tsintacciyar mage wanda ba ta mage, wai har ana magana wai tun kan haifi shi da kakanni na. Su waye kakannin naka? Su waye kakannin naka? Mahaifiyarka yar Rimin Gado ce, mahaifinka ɗan gurin gawa ne. Ina suka haɗa cikin gari? Lokacin da aka haife ka ba Rimin Gadon a cikin ina take? Tana cikin Dawakin Tofa, ko ba haka ba ne? Ko ka manta ne? Kuma Rimin Gado garin maguzawa ne. A nan na Kotala yake, ko a nan Durku yake, a nan Gwasaba yake, ko akwai a nan Gulu yake. Wannan garin ma yake amsa Gulu yanzu ko? Fulani ɗaya ne suka ware gefe su ɗan Zayar, ɗan Zayar Usmanu, su ne Fulani. Suna su kuma suna Yalwa, ake cewa Yalwa ɗan Zayar, ko su ne Fulani a cikin Rimin Gado. Duk ka kasa yin wannan saboda shakiyanci da shashanci. To Shehu Tijjani ba kan wallasa ba ne. Wannan kaɗan kenan, kuma ba za a fasa ba. Fatiha Salatul Fati.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. Dukkan suna karanta littafi. Yahudawa sun ce Kiristoci aikin banza ne, Kiristoci sun ce Yahudawa aikin banza ne. Ƙadiriya sun ce Tijjaniya aikin banza ne, 'yan iska ne, jahilai. Tijjaniya ma sun ce Ƙadiriya aikin banza ne, jahilai, dukkansu kuma suna zikiri. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jama'a, kun ji wannan, kamar da Bature yake cewa "from the horse's mouth". Wannan shine ƙarshen abin da rarrabo ƙungiyoyi da ɗariƙu take kai musulmi idan suka lazimce ta. Shine za a koma kare wasu mutane, gina girman wasu, da ƙoƙarin zabtare mutuncin wasu, tare da ƙoƙarin kambama wasu. Duk wannan ya biyo bayan haƙoƙin Allah Maɗaukakin Sarki da ake ta zabtarewa. Mutanen nan suna ganin cewa ɗaukaka ce. Shi wannan mai magana na ƙarshe, a ƙashin gaskiya ban gane kowaye ba, sai dai wallahi muryar ta ne min kama da wani wanda yake kamar ma mun yi karatu da shi aji ɗaya a Kano. Amma in Allah so, zan yi tafiyayya Kano da ikon Allah domin aikin gano kowane ne, har kuma zan halarci majalisin insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Maganganun suna da yawa, amma alhamdulillah da yake kowa ji su kuma ka fahimci abin da ka fahimta. Shi abin da yake ƙoƙarin tabbatarwa shine kowanne ya girmama waliyin kowanne, tare da cewa shi ma na farkon yana ishara zuwa ga haka. To sai dai kuma shi na biyun yana zargin na farkon da ya ci mutuncin nashi waliyin. Na haka tunda an tsogalo nashi waliyin, to ya haɗa ainihin shi wancan mai magana da uban shi da zuriyarsu har tashin duniya, ya ce gaba ɗayansu ba za su yi darajar kashin da ke tsuliyar Shehu Tijjani ba. Haɗija aiki ya yi aiki. To duk waɗannan abubuwa dai yanzu ga su nan da harshen Hausa an ji su, kuma shi na biyun ma alkawarin zai ci gaba da naƙadi matuƙar wancan ɗin Ya ainihin ci gaba shi ma. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar da suka samu kansu a haka, yaushe ne za su ba da muhimmanci dangane da hidima da asalin addinin da Allah ya aiko annabi, zallar addini? Shi da na farko yana ƙoƙarin dasa wa wasu ɗariƙar Ƙadiriya ne a bakinsu. Shi kuma na biyu yana ƙoƙarin karantarwa ne tare da sauke wani littafi da ke bayanin ƙa'idoji na ɗariƙar Tijjaniya. Ma'ana duk dai a ɗariƙa aka ƙarki. Ina aka bar Alƙur'ani? Ina aka bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In an tashi sai a ce wai waɗannan abubuwan da ake yi su ne fassara Alƙur'ani ɗin, su ne kuma fassara hadisan na manzon Allah. To amma su Ƙur'anin da hadisan ina aka bar su? Jama'a musulmi, waɗannan su ne abubuwan da na nufi in kawo muku a yanzu. Ku ji da kanku, lokaci zuwa lokaci za mu rinƙa waiwayar waɗansu kalmomi ire-iren waɗannan insha Allahu ta'ala. Muna mai da martani a kansu ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ka dai ji daga ciki ya ce su waɗancan sun ƙirƙiro da maulidi ne na Sidi Abdulkadir, cewa an haifi Sidi Abdulkadir 12 ga watan Rabi'in Awwal, ba don kuma ba don su yi karo da maulidin manzon Allah da su waɗancan Tijjanawa suke yi. Ce saboda waɗancan sun shekara fiye da 50 ba abin da suke sai kiɗan kalangu, ba su taɓa ainihin yin maulidin manzon Allah ba. Kai da kake kallo da sauraron waɗannan darussa namu na ainihin karatun littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, abin da muke cewa ko gaskiya ne 12 ga watan Rabi'in al-Awwal din ne aka haifi Sidi Abdulkadir, ko kuma ba gaskiya ba ne, in Allah kai mu karatu na gaba za mu cikakken tarihin Sidi Abdulkadir wanda zai fayyace mana haƙiƙanin gaskiyar maganar. Waɗancan sun tabbatar, wannan ya yi inkari kuma ya jefa ainihin ƙalubale mai girma. Daga ƙarshe, duk da waɗannan abubuwan da yake yi, amma fa har zuwa ƙarshe dai yana nan a ɗan ɗariƙar shi ne ta Tijjaniya, kuma yana tabbatar da dukkanin waɗannan abubuwan da munasabarsu ta sa muka kawo waɗannan kasusuwa da muryoyi nasu. Shine yana ƙoƙarin tabbatar da cewa manya-manyan masana Allah suna kaiwa wani mataki wanda yake babban ma'aunin haka shine a ga cewa ɗabi'a ba ta yanke su daga ainihin ambaton Allah. Misali, zikiri ya yi zikiri sai aka watsa maka wuta sai ka tsaya, ya ce to makaryacin banza ne kai, makaryacin wofi. Zikiri ya yi zikiri sai aka sare kanka, shikenan ka mutu, ya ce to makaryacin banza ne, ɗan da'awa ne kai. Abin da yake nufi da ɗan da'awa, ɗan iddi'a'i ne, ƙarya kake ta walittaka, amma in imaninka ya kai ƙololuwa. Sai ya buga misali da nasu Ibnu Arabi wanda asali a kan shi wannan magana ta taso, ya ce in an datse kanka ba za ka mutu ba, kan zai koma yadda su da wuyan kuma ya ci gaba da zikiri don ma bai san abin da aka yi ba. To kun ga dai duk ƙoƙarin ta haƙiƙi da yake ƙoƙarin yi da ƙoƙarin bayyana cewa abubuwa na ƙetare haddi da ake kawowa ba ɗariƙa ba ne, amma a fakaice kuma yana sake komawa kansu. Sai dai abin da yake cewa ana samun wawaye waɗanda suke fitowa suna bayyana waɗannan abubuwa, sakamakon haka ana samun ƙaryata waɗannan abubuwa domin mutanen da ake bayyanawa ba su da hankali, ba su da ilimi. Kowa yana ishara ne zuwa ga wani wawan daga cikinsu wanda yake ya ainihin yi waƙe ya bayyana waɗannan abubuwan. Don haka bari mu saurari shi wannan ainihin mawaƙin mai suna ainihin Ismailu, mu je shi.
Sarki